Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh masu kallo da saurare. Allah ya sake dawowa da mu, Malam Musa. Mun tsaya a daidai inda kake magana kan yadda Allah ya halaka su mutanen Annabi Lut da waɗannan mala'iku da suka zo suka yi bishara ga Annabi Ibrahim da Saratu, sannan kuma suka je suka yi aikin ko suka cika umarnin Allah.
Allah tabaraka wa ta'ala. Gaskiya. Ustaz Zahraddeen, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu kaga kai tsaye abin da za mu fahimta, Annabi Ibrahim alaihi salam yana da gida biyu.
Gidan Saratu,
Gidan Saratu da kuma gidan ɗan
da ɗanta Ishaq da kuma gidan Hajar da Ismail.
To kaga yana da gida biyu kenan. Malaman tarihi suka ce Annabi Ibrahim yakan je lokaci bayan lokaci yana duba ita Nana Hajara da ɗanta Ismail. Amma ba a san adadin so nawa ya je ba. Sai dai akwai guda huɗu mafi mahimmanci wanda aka kiyaye a tarihi. Kuma ɗayan shine wanda muka yi magana wancan lokacin cewa da ya tashi zuwa ya je ne ya kai wa ɗan umarnin Allah tabaraka wa ta'ala na yanka shi. To zuwa na biyu da Annabi Ibrahim ya koma zuwa wajen Hajara, lokacin da ya tashi zuwa, kafin ya je Allah ta'ala ya mata rasuwa ita.
Mahaifiyar.
Eh, Nana Hajara, mahaifiyar Annabi Ismail. Sai kasance Annabi Ismail ya girma, tunda yanzu kaga an samu tsawon shekaru. Can da shi an haifa ƙanin shi Ishaq yana tasowa, tsakanin sa akwai wajen shekara 13 zuwa 14. To kaga yanzu sun girma ko? Annabi Ismail yana girma, shi ma wannan yana tasowa. Annabi Ismail har ya kai matsayin da ya kai an yi mashi aure. Wannan ƙabilan ta Jurhum da yake zaune a cikinsu ya fi ‘ya'yansa ma iya larabci. Ya fi su fasaha da balaga da iya zance a larabci. Saboda haka sai suka ɗauke shi a matsayin ɗaya daga cikinsu. Da suka tashi sai suka aura mashi mata ɗaya daga cikin ‘ya'yansu. An ce ya aure wata, amma sai kasance Allah ya wa mahaifiyar shi rasuwa. Da Annabi Ibrahim ya zo duba ɗansa da matan shi, sai zai tarar matar shi ta rasu, Hajara. Tunda kaga akwai tazara tsakaninsu, kuma ba kamar yanzu ba ne da akwai Da za a yi waya.
Za a yi waya. Tura saƙo.
Sannan ya je tarar da ɗan shi ya yi aure, amma kuma Annabi Ismail ya kasance watan mafarauci ne, yakan tafi farauta. To a daidai lokacin da Annabi Ibrahim ya zo, Annabi Ismail baya Ya fita farauta, kuma mahaifiyar shi ba ta raye, sai zai tarar da matar shi ɗansa.
An fita farauta.
Yana zuwa a matsayin dattijo, kaga bata san shi ba. Sai yake tambayanta, "Baiwa Allah, eh, mijinki fa?" Ya ce, "Ai mijina ya tafi farauta." To ya ce, "To masha Allah, yaya yanayin rayuwa yake?" Ya ce, "Kai, gaskiya baba, kai dai ka bari, rayuwa ba daɗi. Muna cikin wahala, muna cikin ƙunci, muna cikin kaza, abin kaza, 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 kaza." Ta dinga complain, ta ɗauko dukkan abin da yake faruwa a gidan ta juye ma wannan dattijon. Alhalin ba ta taɓa ganin shi ba. Wannan shine karon Da suka haɗu.
Karon farko da suka haɗu.
To Annabi Ibrahim da ya tashi tafiya sai ce, "To idan mijinki ya dawo, ki ce ina gaida shi. Ni wani dattijo yana gaida shi. Kuma ya ce don Allah ya canza watan ataba na gidan, na ƙofan gidan shi." Aka ce ataba shine abin da Turawa suke cewa threshold ne ko kuma doorstep, irin wannan katako ko menene da yake jikin ƙofa. Ka gane wanda yake riƙe mariƙin ƙofa.
Frame ɗin dai.
Frame na ƙofa. Annabi Ibrahim ya ce mata, to ki ce mashi ya canza na ƙofan gidan shi. Shikenan Annabi Ismail da ya dawo daga farauta, sai jikin shi ya bashi cewa kai, gidan nan kaman ba yadda ya tafi ba, akwai wani abu da ya faru a gidan. Ita bata gaya ni komai ba. Ya ce, "Ha, baiwa Allah, eh, shin babu wani baƙo da na yi ko wani wanda ya yi?" Ya ce, "Ab ab, wani tsoho ya zo." Kaga a cikin magananta babu girmama.
Ba girmamawa.
Ya ce, "To me ya tambaye ki?" Ya ce, "Eh, ya tambaye ni ina kake, na ce ka tafi farauta. Ya kuma tambaye ni ya yanayin rayuwa, Na yi na ce gaskiya ina cikin tsanani, ina cikin kaza, ina cikin kaza. Sai ta yi shiru. Sai Annabi Ismail ya ce to ba wani wasiya da ya ba da cewa a gaya mai? Ya ce eh, ya ce in ka dawo in ce yana gaishe ka, sannan ka canza watan mariƙin ƙofan gidanka. Ibrahim ya ce to wannan, Annabi Ismail ya ce wannan mutumin da ya zo dattijon da kike magana mahaifina ne. Kuma ya min wasiya da cewa sake ki. Saboda haka ki haƙuri, ki tattara naki naki ki koma wajen iyalanki. Sai ya suka rabu.
To, sun rabu kuma mu ma yanzu za mu rabu da masu kallo da saurare, sai a yi haƙuri idan mun riga da mun kawo kan gaba ne saboda lokaci. Idan Allah ya sake haɗa mu, malam zai ɗaura mana daga nan inda muka dakata. Da wannan muke ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullah.